Mijin Karuwa, kashi na 27. Dadi kuwa yana zaune ofis ɗinsa ya rasa abin da ke mai daɗi. Ga Arun har yanzu bai farfaɗo ba shi da matarsa. Ga Hajiya Umaima ba lafiya, yana son yi mata magana, amma sai ya ji kamar an riƙe mai maƙogwaro, sai bakinsa ya yi masa nauyi. Gashi yana cikin halin buƙatar iyalinsa. Hajiya Nafisa gaba ɗaya ta daina ba shi haƙƙinsa sai ta ga dama, wani lokacin ma sai ya haɗa da magiya tukunna take barinsa, kuma ba ta bari ya samu gamsuwa. Wayarsa ce ta katse mai tunani, Alex ne ya kira shi, da sauri ya ɗaga, cike da fata da kuma sa ran Allah ya sa Arun ne ya tashi. Sai dai yadda ya ji muryar Alex ne abin ya ɗaga mai hankali. Bai yi da shiga cikin tashin hankali ba sai da ya ce, "Daddy, mun rasa Arun da matarsa gaba ɗaya. Yau da safe ko da muka shigo duba su ba mu tarar da su ba. Alamu ya nuna kamar sace su aka yi, Daddy." Suman zaune Daddy ya gaba ɗaya jikinsa ji yake yana juyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda kawai yake ambatawa bakinsa kenan har ya fara samun natsuwa. Wannan masifa da mai kama, Allah ka kuɓutar mai da su duk inda suke. Haka ya ja motarsa zuwa asibitin. Na aka tabbatar mai da ko CCTV kyamara bata ɗauki komai ba, babu abin da aka samu, amma suna nan suna kan bincike. Haka Daddy ya dawo gida jikinsa duk ba kuzari, har wani zazzaɓi yake ji. A wannan lokacin haka kawai ya tsinci kansa da shiga ɓangaren Umaima. Su Rumana na ganinsa suka fito zuwa falon ƙasa. Daddy kuwa kamar wani ƙaramin yaro ya kwantar da kansa a ƙirjin Umaima ya fashe da kuka. Wani abu take ji a zuciyarta, tabbas akwai abin da yake faruwa. Allah sarki, mata da miji sai Allah, duk wanda ya ce zai shiga tsakaninsu kunya zai sha. Shafa kansa ta shiga yi tana rarrashinsa har ya daina kukan. Ta ce, "Yallaɓai, me ya zafi haka? Har ka manta da Allah kake kuka, me ya faru ne?" Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Umaima, ba mantawa ne da Allah ba, ina cikin damuwa da tashin hankali. Umaima, ki yafe min duk abin da na aikata miki. Wallahi ban san yadda aka yi haka ta faru ba." Ya faɗa yana share hawaye. Murmushi ta kana ta ce, "Ba komai Alhaji, na san ba laifinka ba ne, ka daina damuwa. Ni na sani dama wata rana sai labari. Ka dage da ibada kawai da neman tsarin Allah." Sanyi ya ji a zuciyarsa kana ya ce, "Insha Allah mata ta gari." Ya faɗa yana shafa fuskarta. Ta ce, "Ya jikin su Harun kuwa?" Wani zafafan hawaye ne suka kuma saukowa a kan fuskarsa. Ya ce, "Umaima, Arun da matarsa sun ɓata, ko in ce an sace su daga asibiti. A halin yanzu babu wanda ya san inda suke. Wannan shine tashin hankalin da nake ciki. Na kasa kula da amanar da aka ban mun. Yanzu idan mahaifiyarsa ta waiwayo shi me zan gaya mata? Na kasa ba shi kariya ko yaya? Idan kuwa sun kashe shi ne, da wani ido zan kalle ta? Wani irin kallo za ta yi min da na kasa baiwa ɗanta kariya saboda ba ni ne ubansa ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Umaima take faɗa. Ta ce, "Alhaji, wai dama Arun ba ɗanka ba ne? To waye mahaifinsa kuma ina mahaifiyarsa take? Me ya alaƙar ka da ita?" Zama ya gyara kana ya ce, "Duk zan baki amsoshin waɗannan tambayoyin, amma ki yi min alƙawarin babu wanda zai ji wannan maganar." Umaima ta ce, "Insha Allahu babu wanda zai ji." Ya ce, "Asali na ni ɗan ƙasar Faransa ne, ni da iyayena. Mu uku ne wurin iyayenmu, ni ne babba, sai Bashir, sai kuma autar mu Hajara. Mahaifinmu ɗan kasuwa ne sosai, saboda haka gaba ɗayanmu fannin kasuwanci muka karanta, har muka fara fita ƙasashen duniya wurin kasuwanci. Ƙanena Bashir da Hajara sun riga ni yin aure. Ita ƙasar Indiya aka kai ta saboda mijinta ɗan ƙasar ne. Bashir kuwa a nan garin Kano ya samu mata. Wannan dalilin ne ya sa ya mayar da kasuwancinsa garin Kano. Ni kuma ina Faransa ni da mahaifinmu. Allah ya yi wa mahaifiyarmu rasuwa bayan ta haifi Hajara. Haka rayuwa take tafiya, kullum arziki na gaba yake yi. Har Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa aka raba gado, aka ba wa kowa nashi, muka ci gaba da kasuwanci. Wani lokaci da ƙanwata Hajara ta haihu na je Indiya, bayan an gama shagalin suna na shirya kayana zan koma. Sai manajan kamfanin da ke ƙasar ya kira ni in zo. Bayan na je na yi duk abin da zan yi na kamo hanyar dawowa. A nan ne na haɗu da wata kyakkyawar mace sai gudu take, da jariri a hannunta ta fake a wani waje, da alamu neman taimako take. Haka kawai na tsinci kaina da tsayawa domin taimaka mata. Daidai lokacin wani ya jeho mata ƙarfe a kanta, nan take ta faɗi ƙasa jini na zuba. Da gudu na fito na ɗauke ta, na sa ta a mota na bar wurin da gudu, saboda 'yan daban sun kusa ƙarasowa inda nake. Kai tsaye gidana na wuce da ita. Na kira mijin Hajara ya duba ta ita da jaririn da ke hannunta.
Bayan ta yi wanka na bata abinci, na yi wa yaron wanka, na shirya shi. Cikin yaren Indiyanci nake tambayar ta abin da yake faruwa kuma su waye suke bibiyar ta. Shine ta shaida min ita marainiya ce, bata san kowa nata ba, a gidan marayu take zaune. Bayan ta kammala karatu shine ta samu aiki a wani kamfani. Sai yaron mai kamfanin ya gayyace ta gidansa akan za su yi wata magana akan harkar kasuwanci. Shine ya sa mata ƙwaya cikin lemu, ya yi mata fyaɗe, ya jefar da ita kan hanya. Wata ƙawarta ce ta taimaka mata. Bayan ta koma kamfani aka bata takardar kora. Bayan wata ɗaya ta fara zazzaɓi, ta je asibiti aka tabbatar mata tana da juna biyu. Shine ta je wurin mai kamfanin ta shaida masa abin da ɗansa ya aikata mata har tana da juna biyu. Ƙarshe korar kare suka yi mata, tare da barazanar idan ta kuma dawowa ko wannan maganar ta fita sai sun kashe ta. Dole ta haƙura ta ci gaba da renon cikin. Ƙawarta ta so zubar da cikin amma ta ƙi yarda, tana son abinta. Bayan ta haihu shine ta samu ɗa namiji. Cikin ikon Allah yaron babu inda ya bar mahaifinsa, kamar su ɗaya, kyakkyawa ne ajin farko. Shine suka je kotu suka shigar da ƙara. Cikin jami'an 'yan sandan suka shaida wa mahaifin yaron. Shine suka tura 'yan daba suna neman kashe ta da yaron da ta haifa, ta sanar da ni. Ahalin suna da kuɗi kuma gasu suna da faɗa a ji. Shi yasa babu abin da za ta iya yi ko a taimaka mata. Yanzu haka ta san sun bazama neman inda take. Na yi alkawarin zan taimaka mata, shine ta biyo ni na zo da ita Faransa ta ci gaba da rayuwa. Ina kula da ita da jaririnta, ni na sa mai suna Arun. Yana da shekara 2 a duniya muka yi aure ni da ita. Bayan Arun ya kammala karatun firamare muka tura shi Turkiyya wurin karatu. Bayan ya dawo ragamar kasuwanci na ya koma hannunsa. Duk bayan lokaci-lokaci muna zuwa wurin ɗan uwana Bashir, shi ma yana zuwa. Arun na son zama Kano, saboda haka na buɗe mai manyan kamfaninnika cikin Kano. Muka dawo nan da zama. Cikin 'yan uwana babu wanda ya san wannan maganar. Duk ɗaukar sa Arun ɗana ne, saboda bayan mun yi aure da shekara 2, na sanar da suna ya aure har matata ta haihu. Shi kanshi Arun bai san ni ba mahaifinsa ba ne. Muna zaune lafiya sai ga Nafisa ta shigo rayuwata. Tun daga lokacin ban kuma gane kan matata ba. Ƙarshe ta sa na gaba sai na sake ta ko ta kashe kanta. Dole na yi mata saki ɗaya ranar ta bar garin Kano. Akan koman daren daɗewa za ta dawo ta ɗauki ɗanta. A lokacin Arun ya tafi London. Bayan ta tafi ne na shiga bedroom ɗinta, na ga gwajin ciki tana ɗauke da juna biyu. Hankalina ya tashi sosai, na bazama neman ta, amma babu ko alamarta. Daga lokacin na shiga damuwa sosai. Wata rana ina ofis sai ga Nafisa. Daga nan ban kuma tunanin matata ba. Nan muka yi aure da Nafisa har ta haifi Husna da Zubaida. Arun ya shiga damuwar rashin mahaifiyarsa, amma Nafisa ta bashi kulawa sosai. Ita take ɗebe mai kewar mahaifiyarsa har take sa mai ƙiyayyarta. Tun daga lokacin Arun bai kuma zancen mahaifiyarsa ba. Bayan aure na da Nafisa, ‘yarta Samra ta dawo nan da zama. Tana son Arun sosai amma shi ba ta gabansa, saboda ita ya koma US gurin karatu. Bayan ya dawo, Hajiya Nafisa ta ƙulla aurensa da Samra, amma baya so. Har gaya min yayi akwai wacce yake so, amma na gwada mai ban yarda ba. Haka ya amince da auren Samra. Aka yi komai amma Samarun baya jin daɗin auren, haƙuri ne kawai yake yi, har zuwa lokacin da ya bijiro da auren Anita. Dole na bar shi ya auren saboda kar na shiga haƙƙinsa. Mahaifiyarsa kuwa tunda na rabu da ita ban kuma haɗuwa da ita ba. Har Indiya na koma na bincike amma babu labarinta. Wannan shine asalin labarinmu. Kowane lokaci mahaifiyar Arun na iya dawowa. Hajiya Umaima ta sauke wani gauron numfashi ta ce, ikon Allah, gaskiya Arun shi da mahaifiyarsa sun ga rayuwa, duk da bai san wannan labarin ba. Ina fatan idan ta dawo ku mai da aurenku. Allah ya sa ta haifa abin da ke cikinta da ta tafi da shi. Shi kuma Arun Allah ya bayyana su duk inda suke. Amin ya Allah. Dadi ya amsa yana jin wata natsuwa na saukar mishi. Yanzu tunaninsa ina zai fara neman su Arun kuma su waye suka ɗauke su. Hajiya Nafisa kuwa tana gidan Mairo suna ta shan sha'aninsu. Bayan sun gama shagalinsu ta shiga wanka. Sai lokacin ta kula babu layar da boka ya bata ta ɗaura a ƙugunta. Ƙirjinta ne ya wani dukan uku uku. Tunowa ta yi da lokacin da ta fito wanka wannan aljanar ta yi mata dukan tsiya. A lokacin layar ta cire, kuma da ita aljanar ta tafi. Haka ta fito hankalinta a tashe ta sanar da Mairo. Riƙo hannunta Mairo ta kana ta ce, ki kwantar da hankalinki, ai muna da boka. Ba mu da tashin hankali, shirya mu je kawai. Suka kama hanyar zuwa gidan boka. Ko da suka isa mutane sun taru sosai a gurin ana shan kallo.
Boka na shan duka na bala'i hannun sojoji, kuma sun ƙona gidansa gaba ɗaya. Wata mata ce ke faɗin, ai wallahi a kashe shi kawai, banda lalacewar zamani mata ba su da aiki sai yawon gurin bokaye da malamai, ai dole boka ya ɗirka mata ciki. Allah kaɗai ya san mazan da ke renon 'ya'yan bokaye da malamai ba su sani ba. Hajiya Nafisa ta ce, ƙawata, mu bar gurin nan kafin jama'a su ankara da mu. Haka suka juya cikin azama suka bar gurin ba tare da an gane su ba. A hanyar su ne Mairo take cewa, yanzu ina za mu je? Hajiya Nafisa ta ce, ni ma shi nake tunani, ko mu je gurin malam na kan tudu. Mairo ta ce, idan can za mu je to mu bari sai gobe, kin san halinsa sarai, dole sai ya kwanta da mu gaba ɗaya. Gashi gurin na da nisa, kamata ya mu bari sai gobe ƙarfe 9 mu tafi, zuwa yamma mun dawo. Hajiya Nafisa ta ce hakan ma yayi. A birnin tarayya Abuja, unguwar Maitama kuwa, wani makeken gida ne da ya amsa sunansa. Kai da kaga gidan ka san naira ta yi kuka. Wata kyakkyawar mace ce zaune babban falon gidan, kai daga ganin fuskarta ka san tana cikin damuwa. Wani kyakkyawan matashi ne mai kama da ita yake sauka kan benen yana kiranta, ma ma ma, ki zo sun tashi. Da sauri ta bi bayan yaron suka haura sama. Cikin wani bedroom suka shiga, gaba ɗaya kayan aikin likitoci ne a ciki, da gado har guda biyu da duk abubuwan buƙata. Ƙarasawa ta yi gaban gadajen tana sakin murmushi tare da hawaye. Muryar tana rawa ta ce, Arun, ka farka? Me kake buƙata ne? Me kuma kake ji yanzu a jikinka? Kallonta kawai yake yi, idanuwansa sun cika da ƙwalla, amma saboda jarumta ya ƙi bari su zubo mai. Kallonta ta mayar gurin Anita ta ce, ‘'yata, ya jikin naki? Ina fatan da sauƙi, babu abin da ke damunki. Murmushi Anita ta yi tana yunƙurin yin magana amma ta kasa. Sai dai kawai ta girgiza mata kai alamar alhamdulillah, ta ce masha Allah. Ta dawo da kallonta gurin Arun da ya zuba mata idanu kamar bai taɓa ganin ta ba. Kawar da kanta ta yi ta ce wa wannan matashin, Abraham, je ka haɗa musu abinci kafin su yi wanka. Ka sanar da direba ya je ɗauko Aliya makaranta. Ya ce okay ma, sannan ya fita. Me yasa kika tafi kika bar ni tsawon shekaru? Sai yanzu kika waiwayo ni ni da mahaifina? Arun ya watsa ma matar tambaya. Wasu zafafan hawaye ne suka sauko a kan fuskarta. Ta ce, Arun, ba tafiya na yi ba. Ina nan tare da kai a duk halin da kake ciki. Abin da baka sani ba, har aurenka da Anita na je gurin dina. Ni kaina ba da son raina na bar ku ba. Dole ce ta sa haka, babu yadda zan yi. Ta janyo wata kujera ta zo kusa da shi ta zauna tare da riƙo hannun shi tana cewa, asalin abin da ya faru, ina kwance ɗaki na zazzaɓi ya taso min har da amai. Na shiga bathroom ne gwajin ciki, na ga ina ɗauke da juna biyu. Farin ciki ya kama ni sosai. Zan fito bathroom kawai na ji an daka min wani abu a cikin kaina. Take jiri ya kama ni, ina jin baƙon yanayi a tare da ni. Da ƙyar na fito na kwanta kan gado, amma abun sai ƙaruwa yake. Nan da nan na ji ɗakin na juya min. Sai ga wani sauti marar daɗin saurare ana bani umarni. Ana cewa idan ban rabu da Alhaji ba tabbas za a kashe ni, sannan a kashe ka. Dole sai na zaɓi ɗaya. Gaba ɗaya na firgice. Daren ranar banda tsorata ni babu abin da ake yi. A turo min hannu, a turo min ƙafa da kan mutum. Ƙarshe aka haɗa ni da jikin bango aka shaƙe ni. Da na ji azaba ta yi min yawa dole na amince. Nan na shiga hurawa Alhaji wuta sai ya sake ni. Idan ba haka ba zan kashe kaina. Bayan ya sake ni ma ba a bar ni haka ba. Sai da na kusa yin hauka, Arun. Wani malamin addini ne ya taimaka min lokacin da na fito. Na shiga mota zuwa garin Abuja. Bayan na sauka garin Abuja na fara neman gidan da zan siya na zauna. Shi ne na sake haɗuwa da wannan malamin. Yana gani na ya kai ni gidansa gurin matarsa. Nan yake gaya mata akwai sihiri a jikina, zai bani taimako. A nan na zauna har na samu sauƙi. Ya nemo min gida na siya na zauna ina renon cikina. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.